Muhammad da ya zo ya ci gaba da yin Dawul Musalli maimakon wannan ranar tamu ta ranar Talata. To sai muka yi amfani da wannan rana ta Lahadi domin mu ci gaba da yin wannan karatun insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon dogewa kan wannan aiki na alkhairi har zuwa ranar ƙarshe ko kuma ƙarshen abin da Allah ya ɗigo mana a cikin wannan rayuwa ta duniya. Muna fara wannan karatu da bismillahir rahmanir rahim. Za mu tashi arraf'u min as-sujud, arraf'u min as-sujud, arraf'u min as-sujud a cikin wannan littafi na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce thumma kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u mukabbiran min as-sujud, yarfa'u min as-sujud mukabbiran. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗagowa daga sujuda sai na mai yin kabbara. A wannan hadisin na Imam Bukhari da Imam Muslim sun zo da wannan ruwaya cewa idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ɗago daga sujuda, yana kansa na can duke zai ɗago daga sujuda, to yarfa'u mukabbiran, zai taso yana Allahu akbar. Wasu sun ce yakan ɗaga hannu, wasu sun ce ba dole ne sai an ɗaga hannu ba daga tasowa daga sujuda. Amma dai ita kabbara abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi a wannan ruwaya ta Imam al-Bukhari da Imam Muslim, yarfa'u mukabbiran. Sannan wa umira bi zalika, ya umurni da ai haka. Waye umurta da wannan? Wa amara bi zalika musii'u salatuhu, ya umurci wanda abin wanda ya bata sallarsa. Wancan hadisin dogo na musii'u salatuhu ya umurce shi da in ya dago daga ruku da sujuda, daga sujuda, to ya taso yana mai yin kabbara. Amma yake cewa la yatimmu salatun li ahadin minan nasi, sallar ɗaya daga cikin mutane ba ta cika hatta yasjuda, dole sai mutum ya yi sujuda. In mutum bai yi sujuda ba sallarsa ba ta cika. Hatta tatma'inna mafasiluhu, idan mutum ya sujuda zai yi sujuda ne sai duk inda gabansa suke gabaki ɗaya sun daidai, sun koma daidai. Ya mutum zai yi sujuda ya zama to gabansa sun daidaita gabaki ɗaya? Wannan muna katu ne sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka tara. Wa zai gwada mana da za a yi ruku'i har gaban mutum su koma daidai? Wa zai kwatanta muna? Allah za gwada gwada mu gani. Sujuda har ku duba mana mu gani sujudan nan gabansa gaba ki sun koma daidai, ko akwai wanda ya ga gyara gyara sai a gyara. Malam kai nisa da shi sai ka ɗan duba, amma idan mun ka ai za ka gani yayi. Malam taso, akwai wanda ya ga gyara ga sujuda ga tashi? Eh, ta yi daidai. To dan sake baba ya gani, sake sujudan nan mu gani. Dama ko san mun haɗe sifofin sujuda ana yin ta ne akan gabai guda nawa? Guda bakwai. Na'am, taso haka malam. Ya yi daidai ko akwai gyara? Ya yi baba, akwai gyara? Ba ka ɗan cewa wani abu?
Can baya ta kawo amma nan dai fuska.
Eh, to bari ya gyara ya kawo mu gani. To taso. Duddugen dudduga dogon na kawo haɗa su ake ko buɗe su ake? Yawa. Sannan babban farce ina ake son ya duba? Babban farce za a lankwasa shi ya dubi alƙibla na ƙafa, na ƙafa. Za a game ƙafafun guda biyu. Wayannan doga-dogan na ƙafafu za a haɗa su wuri guda. An gane ko? In ma akwai ɗan gyara insha Allah shine ko? Ana son mai sujuda dole sai ya bambanta jikinsa gabaki ɗaya, cikinsa da jikinsa da ƙasa. Dole ya ɗago kamar yadda ya ɗago, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma still za mu cikin karatunmu za ku gane akwai inda ya kamata ku ɗan gyara mai ba gyara mai ba. Cikin karatunmu insha Allah za mu ɗan yadda wani abu guda.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ɗayan ku ba za ta cika ba har sai gabansa gabaki ɗaya sun daidaita wurin sujuda, ko wace gaba ta tsaya inda ya kamata ta tsaya. Kenan ba gaggawa za a yi ba ko? Sai an yi jinkiri wajen sujuda, an tabbata kowace gaba ta samu tsayawa bagiranta lokacin da aka yi sujuda. Bayan mutum ya yi haka, thumma yaqulu Allahu akbar, sannan mutum ya ce Allahu akbar, wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idan, ya ɗago kansa sai har sai ya daidaita zaune. Kusan wa kana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyanan, amma ya kasance yana daga hannayensa tare da wannan kabbar da zai yana can wajen sujuda, yace Allahu akbar, yana cikin sujuda, inda dagowa zai daga hannuwansa sai ya dago tare da hannuwansa, amma ba ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan ba. To amma mu dawo, akwai wata magana da muka baro baya. Wa kana yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idan, ya kasance yana dago kansa har sai ya daidaita zaune in yayi kabbara. Summa yaqulu, yana can hatta tatma'inna mafasilahu, dukkanin gaban sun daidaita, sannan can yana can cikin sujuda. Summa yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar, sannan ya ɗaukansa. Ku duba ku gani, sai ya yi kabbara can cikin sujuda, sannan ya ɗago kansa. In ya ɗaukansa, sai ya ɗaukansa har sai ya daidaita zaune. Sifofi guda biyu ne. Sai kai kabbara ka kan kana can soke ƙasa, za ka taso kenan ko? Kai kabbara kamin menene? Kamin tasowa. Kana yin kabbara sai ka taso har sai ka daidaita zaune. To wannan zaman akwai malamai da suka tattauna akan wannan jilsa, wannan ɗan zaman da za a yi tsakanin sujuda da sujuda, ko kuwa zaman da ake bayan an kammala raka'a, bayan mutum ya taso da sujuda ta farko ya yi zaman nan, ya koma sujuda ta biyu ya yi zama, to sai ya ɗago. Wannan zaman da mutum zai yi sannan ya ɗaga zuwa sama shi ne ake son a yi magana a nan. Ya ce wa kana yarfa'u abin nan, ثم يقول الله أكبر ويرفع رأسه حتى يستوي قاعدا. In ya ɗaukansa ba miƙewa zai tsaye ba har sai ya daidaita zaune. Jama'a, mun samu jalsatul Isra ko mu samu ba? A ko sai wasu sun ce ba su taɓa ganin hadisin jalsatul istiraha ba. Jalsatul istiraha, jalsatul istiraha, jalsatul istiraha. Ga hadisi nan, wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idan. Kuma wannan hadisin Imamu Abu Dawud da Imamu Hakim dukkaninsu sun zo da wannan hadisi ingantacce ne a cikin littattafansu. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imamu adh-Dhahabi ma ya musu muwafaqa akan wannan hadisin. Idan mutum ya gama sujuda sai ya dago, ba zai miƙe tsaye ba kai, sai ya ɗan zauna ya daidaita zaune sannan ya miƙe. An ce
Koyi da liman ɗinmu na
A ai yanzu karatu muke, ba mu kai ga maganar limanin ko malam, yanzu karatu muke. Ina muna son dai yanzu ka sani ana yi.
Ɗauke ta masha Allah.
Eh, ana yi. Miya dalilin ka ana yi? Ga hadisi Imam al-Hakim ya ruwaito, Imam Abu Dawud ya ruwaito, Imam Zahabi ya wafaka musu akan wannan magana ta cewa idan mutum ya dago daga sujuda, Annabi sallallahu alaihi ya kasance ba zai miƙe ba sai ya daidaita zaune, ya huta, sannan ya miƙe. Na'am, alaikum salam.
Malam, wani lokaci a liman ya yi da kamar ni ban san ina yi ba. Shi ɗan wannan zaman na sai in yi shi.
Na'am.
Kuma in an ma an haƙari ƙarshen cikin bai yi ba a biya ba da aka yayi.
Eh, ai yanzu sun akai ko dai gane tukuna, yanzu karatu za mu tafi da shi tukuna. Yanzu kun gane ana yi? To in kun riga kun ana yi, ai ba ku sake mai tambihi ko?
Shikenan. Yanzu dai wanda bai gane ba, ga hadisi, mutum ya je ya samu Sunan Abi Dawud ko Mustadrak na Imam al-Hakim ya duba, zai samu wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna idan ya dago, wa yarfa'u ra'sahu, yana ɗaukan sa daga sujudan nan, hatta yastawi qa'idan, har sai ya daidaita zaune. Wa kana yarfa'u yadayhi, ya kasance wajen dagowa daga sujuda ɗin nan yakan daga hannayensa daga sujuda din, ma hadha takbir, ta da wannan kabbara, Allahu akbar, tasowa a wani lokaci. Can farko mun faɗa muku yakan yi kabbara yana can cikin sujuda ko, amma wani lokaci kuma yakan taso tare da kabbara ya daga hannuwansa. Malashin suka gane da aka nuni in muna mu gani a kuma da can dan baba shi ma gyara. Bismillah. To sujuda ka dai bata yi ba yanzu, baka miƙe sosai ba. A tashi da kanka, ka miƙe ka sosai, kai balance, ka tayi a da hannaye wannan, duba wayannan hannayen naka su daidai da kunnenka, babban harcenka juya shi daidai da kunnenka, ga gurgursa shi ya wuce zuwa kunne. Na'am. To a hancin ka ya kamata, ba goshi zaka dinga ka aza hancin ka da goshi su taba ƙasa, suna sama ƙasa. To shikenan, to taso mu gani. Yawa, to taso ta yi. An gane ko? Kun san ita sallah sai fa an koye ta, shi yasa ku gani mun kawo muna son mu tsaya mu gani ya zamu ta. Ana ta magana sujuda sujuda, sai ka zo ka yi gaban mutane ba a gyara maka, sannan za mu yi da ka iya. Duk wanda mata ta je mai sallah ta ba, ai sai ya yi gaban mutane an ce ya iya, sannan kowa yanzu ku yi ta koyo. Kun ga da ya dago daga sujuda, bayan kanshi yana cin zai taso Allahu akbar, sannan ya aje hannunsa daga sujuda fa, sannan summa yastawi qa'idan, sannan ya daidaita zaune. Bayan ya daidaita zaune, ya daidaita zaune sosai, sannan ya miƙe tsaye. Wajen miƙe wannan zaka iske wani ya taso ya je sai kuma sai ya sake kabbara ya miƙe. Ba a yin haka. Idan ka taso da kabbararka ka daidaita zaune, in za ka miƙe kawai zabura za ka yi kawai ka miƙe, ba sai ka sake yin kabbara ba, insha Allah ta'ala. Kun san abin da yasa muke kawo irin wayannan karance-karancen? Nan ne masallacin Ahlus Sunna. Duka dole wayannan ilmuman a bayyana su, ko da ba za ka yi sunna ba, kada ka soke ta. In ma ba za ka yi ba, kada ka soke ta. Kuma ya kamata a ce yanzu mun wuce jahilcin gane wai in mutum ya je Isra'ila ya kuskure kaza. An je wani wuri, wani ya je wani masallaci ya yi jilsatul istiraha, ya ba su sallah, aka ce gobe kada a sake bi na sallah. Kuma masallacin Ahlus Sunna ne. Misa saboda ba su yi karatun bai kai can ba. Ni ba na ga laifin su ba ne, iya abin suka karanta suka yi bayani, karatun su bai kai su gano ba. Amma yanzu ku kun sani ga hadisai cikin littafai guda biyu, sannan Imamu Zahabi ya wafaka musu duka hadisan, Mustadrak na Imamu Al-Hakim, sannan da Sunan Abi Dawud. Dama sunna in ba za ka yi ba ka bari, ba suka, ba wulakanci, ba cin zarafi. Allah ka gafarta mana. Shikenan. Na'am. A nan wa inda kulli takbiratin, a wajen kowace kabbara daga cikin kabbarorin sallah, Imamu Ahmad ya ce a cikinsu akwai wasu bid'o'i da ake yi, kamar da Ibn Qayyim ya ambace su a cikin littafinsa, a cikin littafinsa da ake cewa Al-Bada'i. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya yi littafi da ake kira Al-Bada'i, ya ambaci wannan, ya ce akwai abin a cikin kowace kabbara mutum zai iya gabatar da yin wannan haka, zai iya yin wannan, zai daga hannuwansa, zai iya tasowa, zai iya yin kabbararsa da tana ta wajen sujuda, ya taso da hannuwansa a cikin duk kabbarorin da ake yin sallah. Kenan ana iya daga hannaye, ana iya daga hannuwa cikin dukkanin kabbarorin da ake ga sallah, a daga hannu ko ina.
Sannan akwai wasu bidiyoyi da aka shigo da su na kange mutane ga daga hannuwansu cikin a ce ai ba kowace kabbara ake daga ma hannuwa ba. To ku sani, a cikin kowace kabbara, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ambata a cikin littafinsa al-Bada'i, yake cewa ana daga hannaye in mutum ya so, tunda annabi wani lokaci yakan yi. In ka so, dukkanin kabbara in zaka ka daga mata hannu, kamar yadda kake yin kabbara harama ka ce Allahu akbar, to duka baki takbirat dukkanin su in ka ga dama ka daga hannun ka ce Allahu akbar. Ina fata muna tare, an gane ko? Allah ya ƙara gane da mu. Na'am.
In ban manta ba, karatunmu na can baya, Kamar an taɓa karanto mana akan cewa annabi ya kasance idan zai yi kabbar harama yana ɗaga hannu.
Masha Allah. Ƙwarai.
Idan zai yi ruku'i yana ɗaga. Idan ya ɗago yana ɗaga.
Ƙwarai, haka ne, ci gaba.
Amma in zai sujada bai ɗaga, kuma in zai ɗago sujada ma bai ɗaga.
Na'am, abinda ka gani na wancan nan aka ci, abinda aka ci ambata karatun wancan bai saba ma wannan ba. Aka ce wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yakan daga hannu lokacin da zai taso daga kabbara, kenan ba koyaushe yake yi ba. To sai malam ya ce Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ambaci daga hannuwa a cikin kabbara mutum na iya yi cikin kowace kabbara in ya so. Saboda ka wannan karatun bai ci karo da wancan ba. Wancan hadisin da ya ambata maka, ka riƙe abin da gani can ka haɗa shi da wannan, duka za su yi aiki tare. Akwai aljamu bainal ahadith. Allah ta'ala alam. To saboda haka an tambayi ɗaya daga cikin wani malami da aka kira al-Athram, ko kuwa a kira shi Ibn al-Athram. Aka tambayi, wa qad su'ila an raf'i al-yadayn, an tambayi game da daga hannuwa a cikin sallah. Yace to shi abin da ya sani, wannan daga hannuwa a cikin sallah da daga su da rashin daga su aka tambayi. Sai ce ra'aytu Aba Abdullah yarfa'u yadayhi fi salati. Yace na ga Aba Abdullah yana daga hannuwansa a cikin sallah a duk lokacin da zai abin nan, a duk lokacin da zai duka ko kuma zai taso. Yace shi kan ya ga Aba Abdullah yana daga hannuwansa a cikin dukkan wayannan kabbarorin. Wa bihi qala Ibn al-Munzir, a wannan maganar ne Ibn al-Munzir ya ambata, wa Abi Ali min ash-Shafi'iyya, da Abu Ali min ash-Shafi'iyya, wa huwa qawlun an Malik wa Shafi'i. Wannan magana Imam Malik ce wanda ya karbo daga Imam Shafi'i, kama fi tarh at-tathrib, kama yadda yake a cikin littafin da ake kira tarh at-tathrib. Sannan wa sahha ar-raf'u huna an Anas wa Ibn Umar wa Nafi' wa Tawus wal Hasan al-Basri wa Ibn Sirin wa Ayyub as-Sakhtiyani. Wa Ayyub as-Sakhtiyani, duka wayannan malaman sun inganta dagowa daga ruku'in, ana dagowa daga da abin dagowa daga sujuda, sun inganta dagowa, ana dagowa shi da kabbara, kamar yadda yake a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, juz'i na 1, hadisi na 106, bi asanidin sahihatan anhum, da dalilai ingantattu da gare su. Saboda haka wannan dai karatu ake yi, mutum ya ji kuma ya gane hauni. Fa yaq'ud alaiha, ya zauna a samanta, mutma'innan, yana mai natsuwa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan akan wani abin nan a kan littafin da yi wanda aka ce ma juz'u raf'il yadayn. Ya rawaito wannan hadisin akan wani littafi, a cikin wani littafin da ake ce ma juz'u raf'il yadayn. Wa Abu Dawud bi sanadin sahih, Abu Dawud ma ya rawaito wannan hadisin da sanadi ingantacce. Wa Muslim, Imam Muslim ma ya rawaito. Wa Abu Awana, Abu Awana ma ya rawaito wannan. Wa huwa mukhrijun fi Irwa'il Ghalil. Ya amma an fitar da wannan hadisin ne a cikin littafin da ake kira Irwa'ul Ghalil, hadisin 316.
Wannan sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci musu salatuhu da wannan. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, faqala lahu: idza sajadta, idan kai sujuda. To suna zuwa daidai 132, amma dai musan ko suna zuwa daidai ba. In ka duba daga al-iqa'u bayna sajdatayn za mu tashi yanzu. Yace idan ka yi sujuda, to ka tabbatar nan ka abin nan wajen ka sujuda ka tabbatar da ka makana da dukkanin gaban ka wurin sujudarka. Fa idza rafa'ta, idan ka dago daga sujuda, faq'ud ala fakhidhika al-yusra. In ka dago daga sujuda, ka zauna akan cinyaka ta hauni. Imam Ahmad ya rawaito wannan ruwaya da Abu Dawud da sanadi da ake kira sanadin jayyid. Saboda haka, wa kana yansibu rijlahu al-yumna, annabi mun annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kafe kafarsa ta dama, ya huskantar da babban farce, ya dibi alqibla, wa yastaqbil bi asabi'iha alqiblata, ya huskantar da 'yan yatsun gabaki ɗayan ta su huskanci alqibla. Kenan wanda yake zama ya she da kahuwa ga gehe gehe, kaga wannan zama sai an gyara ne. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dagowa daga ruku'i, yadda yake dagowa daga sujuda. Sannan in ya dago daga sujuda, mun ji yadda yake zama, mun ji inda gawon suke kallo, mun ji farutansa inda yake barin su. Ina fatan mun gane wannan. To ayi muna bayanin yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama, ayi shi mu gani amaliyan. Ba zai gwada mana yadda Annabi yake yin zama in ya taso daga sujuda? Ya taso daga sujuda. Na'am.
Kamar dai karatu da
Muka ambata yanzu, karatun da muka yanzu.
Eh, har wanda ya gabata.
Eh, a ce su bar mu kulli aka sai. Na'am.
Wanda ya gabata a yi muna bayani cewa zaman sallah kashi uku yake.
Na'am. Na'am.
In dai babu wata lalura.
Na'am.
Akwai zama wanda ake yi na tsakanin sajjadu guda biyu.
Kwarai da gaske.
Wanda yake aka toka kawo haka.
Eh. Na'am.
Ka zauna
Tsakanin sujudodi guda biyu.
Tsakanin in ka yi sujada ta farko
Da ta biyu kana iya yin wannan. Na'am.
Sannan kuma in ka zo ga tahiya.
Na'am. A yanzu karatunmu, inda karatunmu ya tsaya yanzu, zama guda muka ambata yanzu cikin karatunmu. Muka ce Annabi yakan zauna akan ruwanyarsa ta hauni, yakan abin nan kafa kawarsa ta dama, sai ya zauna akan cinyarsa.
Shi zan yi.
Eh, shi zaka yanzu. Yawwa, yayi. To farutun ana son duka wa'ancan guda biyu na dama su fuskanci gabas sosai. Wannan zaman shine da dan yin shi mu gani, malam mutum daga can don wayan da can su gani. Yawwa, to masha Allah. Yawwa, to alhamdulillah. To wannan shine zaman da ake in aka dago daga sujuda. In aka dago daga sujuda, kamin a miƙe tsaye, shi in ka ga dama haka ake da wannan ake jalsatul istiraha. Duk wanda zai jalsatul istiraha da wannan zama zai jalsatul istiraha. Ina fatan mun gane. Idan za ka yi, in ba za ka yi ba, ka zargi mai yi. Ka karanta yau, ka ji da kunninka. In ka san dalili, ga inda za ka gani, ka gani ga yanayin inda za ka duba, ka aza hannunka ka gani, ka sake cewa baka babu dalili. Na'am. Na'am.
In ka taso ga raka ta Akwai zaman da muka so mu da ya halatta kai tsaya kan wannan zaman.
Na'am.
Ya halatta kai tsaya da shi yana.
A bai halatta ba, bai halatta ba, makaruhi na. Wasu ma sun haramta irin wannan zama ga lokacin yin tahiya. Wuri ɗaya irin wannan zama ya halatta in ka ɗago tsakanin sujudodi guda biyu, tsakanin kayan sujuda ta farko kamin ka fita sujuda ta biyu. To wannan an ce ya halatta a yi haka ɗin. Nan ɗaya ne kawai ya halatta a irin wannan zama. Da duk sauran zaman da zaka sani, in ka cire wannan zama guda uku da malam ya ambata, dukkanin sauran zaman da ake yi ba su halatta ba. Ka san wanda ya zauna ya juye ƙafafun guda biyu duka haka, to duka wannan zaman duk ba su inganta ba. Na'am.
Duk da ya sha zama na farko na karatu ya shi ma irin wannan zaman baya halatta ke.
A'a, wannan ai mun yi shi da kai baya kai a cikin zama na ta farko ko ta biyu, wanga zama ba a yin shi. Shi ake kira al-iqa, ba a yin wannan.
Wato shi wanga zaman kenan tsakanin
sujuda da sujuda nan ɗai aka yadda a yi shi insha Allah. Wallahu ta'ala alam. To shi kenan, gashi ba za mu yi al-iqa bayna sajdatayn. Wannan ga zaman da kuke tambaya, ɗauka tambaya, gashi nan shi ake kira al-iqa, mutum ya kafe kafarsa. Abu da Imam Muslim da Abu Awana da Abu Sheikh duka sun ruwaito abin da ma rawahu Abu Zubair an Jabir, abin da Abu Zubair ya ruwaito daga Jabir bin Abdullah, wanda Imam al-Baihaqi ya kawo shi shi ma cewa وقد سهى ابن القيم رحمه الله تعالى، فقد قال بعد أن ذكر افتراشه صلى الله عليه وسلم بين السجدتين: لم يحفظ عنه صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع جلسة غير هذه. Suka ce malam ya manta. Ibn Qayyim al-Jawziyya, kaga su a wurin su malami komai girman sa yana iya yin kuskure kuma na iya yin bantuwa. Ba wanda bai iya yin kuskure ko ya mance in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shine kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, shi zai iya zuwa da abu don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa madha wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Amma duk wani malami komai girman sa zai iya mantuwa. Kun ga nan gashi Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta, yace abin da ya faru, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yace yayi mantuwa anan ko kuwa yayi rafkanuwa anan, da yake cewa shi bai ga wani zama ba da aka ambaci, wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shimfita kafafunsa ya zama, cewa shi bai kiyaye ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani zaman da Annabi yake yi banda wannan. Shi Ibn al-Qayyim shi rawaito wannan alaika, kuma yace bai ga wani zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banda wannan ba. To sai malamai suka yi masa raddi, suka ce banda wannan zaman yakan yi wancan zaman da muka ambata da. Sai malam yace wa qultu, sai nace wa kaifa yasihu hadha wa qad ja'a al-iqa'u min hadith Ibn Abbas? Ya wannan zaman ma zai inganta a wajen tahiyya bayan ga hadisi ingantacce daga Abdullah ibn Abbas fi sahihi Muslim, a cikin sahihi Muslim wa Abu Dawud da sahihi abin nan da littafin Muslim Abi Dawud da littafin Sunan Tirmidhi, wanda hadisi ne ingantacce, wa gairuhum da wasunsu. Ko ka dibi a sahiha hadisi na 373, wa min hadisi Ibn Umar bi sanadin hasan inda al-Baihaqi wa sahahu Ibn Hajar. A hadisin Ibn Umar ya zo da sanadi ingantacce wajen Imam al-Baihaqi, Ibn Hajar ma ya inganta shi. Abu Ishaq al-Harbi ya zo da shi a cikin Garibul Hadith daga Tawus annahu ra'a Ibn Umar wa Ibn Abbas yaq'ayani, ya ga Ibn Abbas da Ibn Umar. Shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yace bai ga Annabi na irin wannan zama ba kwata kwata. Amma da malam ya zo yace a'a, ai irin wannan zaman shi bai kiyaye ba daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas su sun ga Annabi yana irin wannan zama tsakanin sujudodi guda biyu. Dawa Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas su sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin wannan zama tsakanin sujudodi guda biyu. Amma Ibn Qayyim al-Jawziyya da yazo shi ce ai bai kiyaye wani zama ba wanda akai banda wa'ancan zaman da muka ambata da guda biyu. Wannan ce wancan bayani, wannan bayani ne in yi da zo kuskure nayi. Wannan zaman shi Ibn Qayyim al-Jawziyya da aka tambaye shi yace bai ga Annabi na wani zama banda wa'annan da kuka sani guda biyu, a zauna akan duwanya, a zauna akan cinya, a zauna akan ƙasa, inda wannan zaman da ake na ƙarshe. Wayannan su ne zama guda biyu da ya kiyaye. Amma Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas su sun ga Annabi yakan yi irin wannan zama tsakanin sujudodi guda biyu, su ma nan ɗaya suka ga Annabi na irin wannan zama. Ina fata muna tare. Wannan zaman su suka ruwaito, sun ruwaito wannan kuma akwai sanadi ingantacce. Sai dai malam ya ce wa rahimallahu al-Imam Malik Shi ma Imam Malik, Allah ya masa rahama, haisu qala, lokacin da yake cewa ma minna min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinmu face an maisowa mai magana, shi ma ya maisowa, ya yi raddi kuma ya masa raddi, illa sahiba hadha al-qabr, ba wani ɗaya daga cikinmu face radda wa rudda alaihi, shi ya yi raddi, ya yi wasu malamai raddi, su ma wasu malamai sun yi masa raddi. Kenan tsakanin malamai akwai bambancin fahimta wanda zai sa wani malami ya zo da fahimta ta haka ya fahimci karatun. Idan Allah ta'ala ya saka ka fahimci karatun, sai kai masa raddi cikin hikima, ba raddi na cin zarafi ba, domin a zube ilimi, a bayyana mu al'umma ilimi su gane abin da daidai. Ba wani ɗaya daga cikin mu face an yi masa raddi, shi kuma ya raddi, ya ga bayanin da malam wane ya kuskure ne, saboda haka ya yi malam wane gyara, shi ko malam wane ya taɓa wani malam wane gyara. Duka duniyar malamai haka take, inji Imam Malik. Face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya bai taɓa kowa raddi ba, kuma shi ɗaya bai taɓa masa raddi ba. Wa qad amila bi hadhihi sunna, kuma haƙiƙa wannan sunna ta alaiqa ɗin da muka ambata, zama tsakanin sujudi guda biyu, mutum ya tokar kawansa guda biyu yayi, haƙiƙa sahabbai da dama sun yi, jama'atun min as-sahabati wat tabi'in, jama'a da yawa daga sahabbai da tabi'ai an ga suna irin wannan zama. Saboda haka bayani ya riga ya an riga an yi bayani buɗaɗɗe a cikin wannan. Malai ce qultu, sai ni ce wa hadha ghayr al-iqa' al-manhi anhu, wannan ba shine al-iqa' wanda an hana ba. Kun san an hana al-iqa', amma wannan al-iqa' na a tokar kawahu guda biyu a tsakanin sujudodi guda biyu, wanga shi ba a hana shi ba. Kama sayati, kamar yadda zai zo a cikin karatunmu nan gaba kaɗan wajen jilsatul tashahhud, wajen zaman tahiya, za a bayyana zaman zama wa'anda aka haramta a yi a cikin sallah insha Allah ta'ala. To al-iqa ɗin nan dai, wa kana ahyanan yaqi, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi al-iqa. Malam, yi muna al-iqa ɗin nan da kai da mu gani don jama'a su gane dai al-iqa ɗin nan. Jama'a, kun gane shi? Dan juya, sake juya. Kun ga wanga zaman? Kun gane shi ko? Shi ake kira al-iqa ghayr al-manhi. Zama wannan, irin wannan zaman da shi ake al-iqa wanda ba a haramta ba. Cikin al-iqa yana da huskoki guda uku, amma wannan huskata al-iqa ita ce kawai ba a haramta ba. Ita ma wuri ɗaya ake yin ta a cikin sallah, bainas sajadatayn, tsakanin sujudi guda biyu nan da ya halatta a yi ta, ita ɗaya nan ya halatta a yi ta. Ana kiran wannan al-iqa ghayr al-manhi anhu, zama irin wannan zaman wanda ba a haramta a yi shi ba. Wannan zaman an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi iri ne wani lokaci, yantasibu ala akibaihi wa suduri qadamaihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna akan dugadugansa ya kuma abin nan ya kafe cikin yan yatsunsa haka, sai ya dukkan musu haka, sai ya bankwara, sai ya zauna saman dugadugansa. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka, kamar yadda muka ambata muku cewa Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas sun je sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan zama. Sai wujubul itmi'nan bayna sajdatayn, wajabcin natsuwa a tsakanin sajadodi guda biyu. Ita wa sallah, dukkanin sallah kai ta babu natsuwa, akwai alamar sallar nan baka samu komai cikin ta ba. Ku bari ku je shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, Annabi rahama tsira da aminci su tabbata gare shi, ya kasance yatma'inna hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi. In ya zo tsakanin sajadodi guda biyu ba sauri yake ya tashi ba, zai zauna ya tabbata nan zaune. In ya taso daga sujuda ya yi zaune, sai ya kowane kashi ya koma wuri, babu wanda ka yawo. In aka ce sai kowane kashi ya koma ko ina ne, in mutum ya yi zaune, wato ba a son mutum ya duka kamar ya duka yana jiran wani ya sake dukawa. A sai ya zauna, kashin da yake nan zuwa tsaye ya miƙe tsaye, hannuwansa sun hau daidai inda ya kamata su hau, ya shirya kamar ta ya zai warawa, kaga ko ina koma daidai ko? To sannan ya sake yin kabbara zuwa sujuda ta biyu. Ina fatan muna tare. Ita ma kabbaran na ana daga hannu in za a yi kabbara zuwa sujuda, ana nan zaune, ana yi ko ba yi? Misa.
Karatu da muka yi na malam Shamsu, kusan shi matsalar malam ahli sunna, duk sanda an kai abu sai ya ce to ina dalili? Kun ce ana yi, kuna dalili? Ina na dalili yake malam? Mun yadda annabi ya ina dalili? Duk kuma littafin gujira, amma dai ba ku san za a yi ba shi yasa da Allah jibi kowa ya zo littafi, don in an ka tambaye ka ina dalilin ka, ka gani kana dalili sai ya karanta mana mujiya. Addinin nan da kuke gani ba za a yi shi da kai ba har dai yanzu. Malamai kowa zai zo da nashi ra'ayi don ka bi nashi ra'ayi. Shi yasa akalla ka yi haƙuri, ka yi sparing time, ko da wannan tsakanin magariba ba isha ne, ka zo ka saurari karatu, musamman wa'annan karance kan da ake masallacin nan a wannan a lokacin magariba ba isha, karatuka ne masu tsada wanda gaskiya ana fa'idantuwa ƙwarai da gaske. Ina ganin hasarar mutumin da Allah ya haramta ma samun dama yana kusa ga wurin ga ya zo ya kasa zuwa ya saurari wannan karatu, ina ganin akwai hasara cikin rayuwarsa. Domin in an ka hana ka zuwa wurin ibada, wurin sauraron ilimi, akwai alamar gaskiya an haramta maka dukkanin alkhairin da ake samu cikin addini. Duk wanda aka ba dama ya zo ya saurari karatu, to kamar Allah na dama an ce man salaka tariqan yatamizu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda aka sauƙaƙe ma hanya ya je ya nemi ilimi, aka ba shi dama. Don wallahi kana ganin kamar ka zo kamar kai ka zo da kanka, Allah na ya gara mai baka dama. In Allah bai son ka, wallahi sai shana ma zuwa wurin ka. Kana so ka to wala baka iya, kana so wala baka iya. Annabi ya ce duk wanda aka hore aka bashi dama ya zo ya nemi ilimi, to an sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah ya sauke min hanyar zuwa aljanna. Kun gane abin da hadisin nake nuhi? Abin da ake so ka gane, ba wata ibada da za a zo ta gaban Allah face sai an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ibada ya aka yi, irin wanda kace a yi ta. Eh ya Allah, ni nace a yi saboda ka umurce ni a wuri kaza. Shi kuma wanda ya zo da ita, ina ka samo? Sai ce na karanta wuri kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta a yi kaza, ce sa na yi umurnin annabi nabi. Sai a tambaya annabi haka ne, ce eh ya Allah, umurninka ne saboda ka ce ayi kaza, ni umurce su suka yi. In ka zo da sallah ka aka tambaye ka ya kai, ya kake rukuyi, sai ka ce to kai ma kana yin daidai ga mutanen garin ku na sun duka su kai. Ba magana ka baka layi. Domin duk abin da zaka ce annabi yayi, ana so a gane shi cikin littafi, a gane shi cikin littafi, karanta kai ka san shi. To amma hanzarin ka da za a yanke maka in kana nan kana zuwa makaranta baka yi da kai ga gaba dalili ba, amma dai kana nan kana zuwa makaranta ko da kan mutu, to Allah zai karɓi hanzarin ka saboda kana zuwa makaranta. Saboda ka wanda duk aka ba dama ya zo ya saurari karatun nan, Allah ya hore mai wata hanya ta zuwa aljanna, saboda za a iya yaye mai rangwamin saboda yana zuwa makaranta. Wanda duk ba a ba dama ba, to shi ko dama an mun ambata ko cikin mu ambata muku, kowane ɗaya daga cikin ku kullu abin nan muyassar lima khuliqa ne, kowane ku an sauƙaƙe mai abin nan ga halicce shi dan shi, aljannatu aw an-nar, aljanna ko wuta. Wani an sauƙaƙe mai harkokin kahirci gabaki ɗaya, yana can cikin su yana yi don wuta za ka yi shi. Wani an sauƙaƙe mai harkokin addini gabaki ɗaya, bai samun ko sisi, amma yana nan ana yi da shi, an sauƙaƙe mai suna don aljanna ake so a kai shi. To Allah ka sauƙaƙe mana hanyoyin zuwa aljanna. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kayan ka wuce bisa gaba mai.
Na'am.
Wannan magana da malam Shamsu yana cewa bai kabbara.
Eh.
Matsala ce wadda idan ba malami ba ne kai ko ba ɗalibin ilimi ba.
Na'am.
Kuma yanzu karatu na koyar saura. Akwai abin da mun kaji na faɗa musu suna ne, amma ba mu riƙe hadisi, ba mu da hadisi, ba mu riƙe hadisi ne an tambaye mu hadisi. Amma mun ji an ce abu suna ne, kuma yadda malam shi ya ce ma suna ne.
Na'am.
Wannan kabbara bayan tasowa da sujada, ni na saurari shi Albani cewa ya kan hujja cikin wannan da ake magana a cikin idan ka taso da kabbara haka ka taso za ka yi kabbara. Yanzu magana da nake a kai shi ne ka tambaye mu sunna, mun ce ba sunna ce. Kai kuma baka dan buɗe mana ba saboda mun hujja mu ga abin da mun kuma ta da kule kamar ba mu
Na'am. Kamar ka zo daga baya ne.
Na?
Kamar ka zo daga baya ne.
A'a, yanzu yau magana ake.
Eh, ba da ma. Abinda muka ambata farkon karatunmu, akwai ka'idar da muka ba su. Mun ba da ka'ida muka ce annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya taso daga ruku'i, daga sujuda, Yakan taso da kabbara kuma yakan daga hannuwansa ya taso da su a hayanan wani lokaci. Ƙarƙashin nan muka ce sannan ya halatta, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ambaci cewa ya halatta mutum ya daga hannuwansa ya kabba, ya dago duk kabbar da kasan cikin sallah, ya halatta mutum ya dago da ita da daga hannuwansa. Kenan duk inda kai kabbara cikin sallah ya halatta ka dago hannunka in ka ga dama, don annabi yakan daga hannuwa ne wasu wurare, wasu wurare kuma ya bari, amma ba a rawaito inda ya ce ka a daga hannu ko ina ba. Saboda haka Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ambaci cewa duk inda ka sa an yi kabbara cikin sallah, wanga bayanin ne so su maimaita min. Eh, ba bakan. Saboda haka duk kabbar da ka sa ana yi cikin sallah, kana zaka dago, kana kaga dama ka dago ta da kabbara da hannunka, dago da kabbara da hannuwanka, wanda kaga dama kuma wannan kamar irin wayannan muka ambata, akwai kabbarorin da su wajibi na sai an daga hannu, akwai wanda ba wajibi bane. Gaskiya ne. Na wa alaikum assalam. Eh, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana koyi da shi a nan, kuma ana samun lada mala in kayi, in baka yi ba ka zargi wanda bai yi ba, in kayi kuma ka samu lada a kanta insha Allah ta'ala. Na'am, ina fatan malam Faruk ka gane. Saboda haka kenan in kai sujuda, ka dago daga sujuda sai ka taso da kabbarka. In za ka koma sujuda, kana iya daga hannunka ka koma da sujuda da bayan ka daga hannunka. A wannan kana yin haka nan in ka ga dama, ba wajibi bane insha Allah ta'ala. Za mu ambaci wannan ƙarin bayanin can gaba, karatun mu na gaba insha Allah. To saboda haka abinda Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya ambata, yace wannan mutum ya sani Annabi ya umarci musiya salatuhu da wannan, yace mai la tatimmu salatu ahadi la tatimmu salatu ahadikum la tatimmu salati ahadikum hatta yaf'al dhalik. Sallar ɗayan ku ba ta cika sai ya aikata haka da muka ambata da ku. Wa kana yatiluha hatta takuna qariban min sajdatihi. Annabi ya kasance zaman nan da yake tsakanin sujuda da sujuda yakan tsawaita zaman har sai ya yi kusan kai tsawon abin da ya yi na sujuda. In ya yi minti 3 cikin sujuda, to in ya zo wannan zama tsakanin sujuda da sujuda zai yi minti 2 da rabi. Idan minti 1 da rabi ya yi, in ya yi sujuda guda, zaman da zai yi to zai yi shi kusan minti 1 tsora ɗan kaɗan ya kai tsawon sujudar da ya yi. Zaman nan da aka yi tsakanin sujuda da sujuda. Eh, a ba sai isra ba. Wannan shi zama ne kawai da ake tsakanin baina sajdatain, tsakanin sujuda ta farko da wannan. Ai shi la iskala, ba mu da wani rigima cikin shi. Shi da ma an saba da ana zama ko? Insha Allah. Wani lokaci ma in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zaman nan yamkusu hatta yaqula alqa'il. Wani lokaci in Annabi ya zauna tsakanin sujuda da sujuda, sai mai magana ma ya ce gaskiya kila kadna sai Annabi kila ya mance da sauran sujuda guda. Can sai mu ga ya duka ya koma yin sujuda guda. Kenan wani lokaci ma yakan daɗe sosai da gaske. Abin da yasa ko yake dadewa, akwai addu'o'i masu tsada da ake wurin nan, kuma ya cikin wurin da ake karɓar addu'a. Bain addu'a baina sajdatayn wuri ne wanda ake karɓar addu'a. Shi yasa Annabi yake zaɓe, ya zaɓe wasu addu'o'i masu tsada wanda yake yi a wannan wuri. Mala ya ambaci cewa wa hadhihi sunnah, wannan qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim yace wannan sunna taraka hannasu, mutane mai yawanci sun barta ta daɗe tsakanin sujuda sujuda. Mai yawancin malamai ko masallata sun bar wannan sunna. Min ba'da inqirad asr as-sahaba, bayan wucewar lokacin sahabbai, mai yawancin mutane sun bar dadewa tsakanin sujuda sujuda, amma sunna ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko san Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu arda, lokacin da aka tura shi ya zama to abin nan gauna a Basra ne ko a ina, Umar bin Khattab ya tura shi bayan rasul Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya je shi sai ya je musu da sallah daban da tasu. Me yake yi? Kana yatilu fi ruku wa yatilu fi sujud.
In yayi ruku'i, sai ruku'in nan ya kai tsawon karatun da yake in yayi tsayin sallah. In ya karanta suratul Baqara a sallarsa, to zai yi ruku'i sai ruku'in nan ya kai suratul Baqara. In yayi sujuda ma haka, yakan tsawaita ruku'i da sujuda ta su ɗan yi tsawo. Su kuma ba haka suka saba da sallarsu ba. Sai wani da ci da ya zare jiki, kusa lokacin babu waya bale ya bugo, sai ya zare jiki, sai iskan ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana khalifan musulmai a Makka, yace ka aika mana wani wanda ko sallah bai iya ba, ka aika mana shi ya zama gona ko sallah bai iya ba. Sai Umar yace zauna wurin ga. Ya zauna, sai aka rubuta takarda aka aika, aka ce khalifa ya zo, gonan da aka aika ya taho. Aka kira Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas, ka taso, shugaban kasa na kiranka. Ka zo ka zauna. Sayyidina Umar ya ce an kawo ƙarar ka, an ce baka iya sallah ba. Saboda ka liman don an ce baka iya sallah ba, ka kama da ba kai ka fara ba da ba annabi an ce baka iya sallah ba. Ba yadda za ka yi, sai mutane sun soke ka, sai sun ɓace ka, sai sun nune ka, sai sun ce baka iya ba. Ko ka yawa. A Sa'ad bin Abi Waqqas ga shi ga wanda ya ƙara ta yi, yace sun yi ƙara ka sun ce baka iya sallah ba, saboda ka ya kake yin sallah kala inji Sayyidina Umar. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ni da ni sallah baya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka cewa ban iya sallah ba. Sai ya tashi sai ya kamar sallah, yayi sallah ta ya tsawaita karatu, ya tsawaita ruku, ya tsawaita sujuda. Yace haka za ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'al, haka ne ga Annabi na yi, haka ne yi musu. Yace to kai kaji da cijo, haka ya ga Annabi kana da gyara. Yace a kai Sa'ad bin Abi Waqqas ba banna masa rai, don in ka banna masa rai addu'a kama kaza ta yi. Yayi ma da cijon nan addu'a, yace Allah ya tsawaita shekaru ne su yi tsawo ƙwarai, kuma ya ɗaya shekaru ne albarka. A tsawaita shekaru su yi tsawo, kuma ɗaya shekaru albarka. Ya kasance ya yi shekaru da yawa, ya zama tsoho, har sai da wannan alhajib ɗin nan, wannan me yake cewa in abin da ya ranka saboda tsuwa, gashin nan na wai wannan gemin, wannan hwatar sai ta lankwashe ta sauko ƙasa, hwatar sai ta lankwashe ta sauko ƙasa. In ya haɗu da 'yan mata sai dinga daga musu gira, ɗan ƙananan yara 'yan buda riga kada cijo ka tsuwa, sai daga musu gira cikin kasuwa. In an kai maka sai ce asabat ni du'a sa'adin, sa'adu ya mai addu'a, wallahi shi san lalace ya ƙara ta yi. Saboda luhumul ulama wa humum, naman malamai guba ne. Mutanen kirki in ka taɓe su kai maka addu'a, addu'a sai ta kama ka, sai ka lalace. Wannan shi abin da ya faru da wannan tsohon Sa'ad bin Abi Waqqas. Bayan ya zo ya yi karate ga khalifa ya masa addu'a, sai rayuwa gashi an tsuwa amma an lalace. Allah ka shirya da mu. To wannan da ita ce sallah wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa, kuma haka ake ana yi. Kowa ya ƙoƙari ya zo littafin sa wannan Abdullah da insha Allah mu ci gaba da wannan karatu. Eh, na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya mai yawa wasu abubuwa da samun matsala ga mutane.
Eh.
Kai malami kana da ilimi game da sallah.
Gaskiya ne.
Amma su sauran ba su da ilimi ko ba su da ilimi, kaga abu mai kai.
Bai ta yare.
Amma idan aka karantar da su sun ha gane.
karatu Na'am.
To dole abin da haka zai gudana.
Wannan gaskiya ne. Kun ji abin da malai ya ce?
Karantar da mutane sun
Idan liman ya yi karatu ya gane wani abu ya muku ji sai kuka kamar ba daidai ba ne.
Dole sai ma mun kuma gane.
Dole sai kun to makaranta kun gane abin da liman yake yi, sai ku masa uzuri. Yanzu liman ya zo sai ya ƙin jalsatul istiraha, ku kuma sai ku zo ku yi, kun bai iskali. Gashi kamar da malamai suka ce ana bin liman ne, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ana bin liman ne, ana koyi da liman abin da yi. In yayi wannan jilsa kana iya kai, in bai yi ba kana iya kai. Nan malamai sun tattauna, wasu na ganin baka kai koyi da liman ba, wasu na ganin a tunda suna ta inganta daga annabi a cikin sallah ya halatta yi.
Cikin sallar ke dama.
Eh, dama.
Kai baka cikin sallah kai.
Eh, cikin sallah kai. To duka wannan dai sai an zo makaranta za a gane wannan karatun. Allah ta'ala ya kara mana ganewa. Sannan muna mika ta'aziyya, muna an yi rasuwa babba a wannan ƙasa ta mu. Sarkin Zuru wanda kuka sani, Muhammad Sani Sami ko?
Na biyu, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ina tsammanin kun samu sanarwar rasuwarsa. Shi yasa karatunmu ko sallar mu ta huɗu da muka yi a satin nan cewa ai haƙuri, ba wani ɗaya daga cikinmu, har da shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, kamin kama kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba sa kuma kowa zai dawo cikin ƙasar nan ba. Kowa zai zo yi abin da aka ɗebo masa kuma ya koma. Kowa zai zo yi abin da aka ɗebo masa in lokacin yayi ya ƙare. Shi yasa ake son mutum ya bar legacy masu yawa na alkhairi, yayi ƙoƙari ya ta gabatar da ayyukan alkhairi, a yi ta masa addu'a yana nan da baya nan. In ka samu rayuwarka haka ta kasance, to ina tabbata maka ka samu sa'a duniya, domin duk abin da kai ma zaka mutu. Kuma abin da an matsalar rayuwa, duk abin da kai ka bari tarihi ka bari a duniya. Sarkin Zuru mutum na wanda ya jihadi ƙwarai da gaske a cikin ƙasar Zuru. Ya yi amfani da shekarunsa da yake da su masu yawa, ya yi ƙoƙari. Mu taɓa samun damuwoyi, mun shiga da'awa ƙasar Zuru, mun yi da'awa aƙalla na sani mun musuluntar da fiye da mutum 3,000 a cikin ƙasar Zuru. Ba mu taɓa samun a ɗauko ƙaranmu a zo da ita ba wajen sarkin Zuru ya kama mu wasu, face sai ya taimake mu kuma ya kama, kuma babu suka kuma babu cin zarafi tsakaninmu da shi. Muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta mu sarkin Zuru. Abin da ya gabatar na rayuwarsa na alkhairi, Allah ya bi masa da shi zuwa aljanna. Abin da ya gabatar na kuskure a cikin rayuwarsa, duk ɗan adam mai kuskure ne, muna roƙo Allah shi yafe masa, Allah shi yafe masa, Allah ya sanyaya masa, da dukkanin sauran wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙasan nan kwanakin nan mun samu jarabobi na manya-manyan jarabobi na mutuwar manya-manyan shugabanni. Duka wa'azi ne gare mu. In su da suke sarakuna da shugabannin ƙasa an ɗauke su, to kai wa kake? Allah ka yafe mana, Allah ya sanyaya masa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.